Of Allah, the entirely merciful and especially merciful. All praises are due to Allah, the owner of the day of judgment, the day of resurrection, the day of terror, the day of recompense, and the day of doom. You alone we worship and you alone we ask for help. Guide us to the straight path, the path of those upon whom you have bestowed favor, not of those who have evoked your anger, or of those who are astray. Amen. May Allah's peace and blessing be upon our noble prophet, the exalted prophet, the unique prophet, the superior prophet, the humble prophet, the modest prophet, the precious prophet, the refined prophet, the generous prophet, the extraordinary prophet, the last and the sealed of prophethood in the person of Muhammad, the son of Abdullah, grandson of Abdul Muttalib, great-grandson of Hashim, and great-great-grandson of Abdul Munaf. May Allah's peace and blessing be upon the best parent on earth, Aminat bint Wahab and Abdullah bin Abdul Muttalib. May Allah's peace and blessing be upon the purified and sanctified members of his household, such as Khadija bint Khuwailid, Aisha bint Abu Bakr, Al-Qasim bin Muhammad, Abdullah bin Muhammad, Ibrahim bin Muhammad, Zainab bint Muhammad, Ruqayya bint Muhammad, Umm Kulthum bint Muhammad, Fatima al-Zahra bint Muhammad, Ali bin Abi Talib, Al-Hassan bin Ali, Al-Hussein bin Ali, Ali Zain al-Abidin bin Al-Hussein, etc. May Allah's peace and blessing be upon his paternal uncles, such as Abu Talib bin Abdul Muttalib, Hamza bin Abdul Muttalib, Abbas bin Abdul Muttalib, etc. May Allah's peace and blessing be upon his august and dignified companions, such as Abu Bakr as-Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abu Talib, Muawiya bin Abu Sufyan, Anas bin Malik, Abdul Rahman bin Sakhrin, Abu Huraira, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Amr bin Al-As, Abu Musa al-Ash'ari, Ammar bin Yasir, Huzaifa bin Yamani, Zaid bin Haris, and Zaid bin Thabit, etc., and those who follow his footsteps till the day of judgment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya. Kamar yadda za mu gani, yau Lahadi 24 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijira, wacce ta yi daidai da 31 ga watan Oktoba, shekara ta 2021. Kamar yadda za mu gani, wannan zama na yau mai taken "Komai nisan jifa". In Allah ya yarda, a gurguje za mu tattauna abubuwa ƙwaya biyu. Na farko, za mu duba ga abin da ya faru a kotu a zaman da ya gabata na baya na ranar Alhamis. Sannan za mu ci gaba da wato bayani da dangane da ƙage-ƙage da sharre-sharre da su Bakar Mika'il, limamin masallacin Juma'a na Kantin Kwari, da shi da 'yan uwansa su biyar suka ƙulla sharri da ƙarya da ƙaharu, inda suka ƙulla wannan abin na audio na ƙarya, wanda duk a kansa ake ta wannan dambarwa, duk a kansa aka gini wannan rigima, duk a kansa ake ta tashi faɗin nan, wanda su ne kanwa uwar gami, su ne ummal aba'isi, su ne ƙashin baya na duk wannan rigima, na jefa musulmai cikin wani mawuyacin hali, na jefa musulunci cikin wani mawuyacin hali. To, za mu ci gaba da kawo wannan bayanai, wanda mai sauraro zai tuna kaset ɗin ko audio ɗin na minti 25 da sakan 15, kuma sun shirya murya guda tara ne, Wanda sun ɗauko karatuttuka guda 12 ne. To, ci gaba da warware wannan sharri da ƙarya na su Bakari Mika'il, mun yi murya ta ɗaya, mun yi ta biyu, mun yi ta uku, mun yi ta hudu, wanda Allah cikin ikonsa yau za mu tashi wato murya ta biyar. Ita ma za mu yi warwararta, mu ga a wane karatu suka ɗauko, sakan nawa suka ɗauko, sannan mu duba mu ɗauko wasu 'yan mintuna a baya, mu ɗauko wasu mintuna a gaba. To, kafin mu shiga ainihin gundarin shirin, kamar yadda aka sani, shi wannan shirin namu na 12 muna gudanar da shi ne ƙarƙashin sashe na 39 ƙaramin sashe na 1 na kundin tsarin mulkin Jamhuriyar Tarayyar Najeriya na 1999, kamar yadda aka mai gyara. Kamar yadda za mu gani, da wannan sashe na 39 muka dogara, shi ya ba mu umarni, ya ba mu izini, a ƙarƙashinsa muke gudanar da wannan shiri. Kamar yadda sashin ya faɗa, this is the right to voice out. It is the right to hear and be heard, including the freedom to refuse to voice out. Every citizen is entitled to freedom of expression, including the freedom to receive and impart information or ideas without interference. Accordingly, no person should be denied the freedom to express himself either orally or in writing. Every person is free to write and publish materials, whether in form of a book, newspaper, magazine, pamphlet, and state therein his views or opinion as regards certain things or ideas. To, wannan shine abin da sashi na 39 ƙaramin sashi na 1 ya faɗa. Saboda haka kuma, kamar yadda za mu gani, sashe na 1 ƙaramin sashi na 1 na shi constitution ɗin ya faɗa cewa this constitution is supreme and its provisions shall have binding force on all authorities and persons throughout the Federal Republic of Nigeria. Sannan sashe na 1 ƙaramin sashe na 3 ya ce, if any other law is inconsistent with the provisions of this constitution, this constitution shall prevail and supersede, and such other law shall to the extent of its inconsistency be declared null and void and with no effect whatsoever. Cewa duk wata doka ko wani tsari ko wani umarni da ya ci karo da wannan tsarin mulki, to za a ajiye wannan ka'ida, za a ajiye wannan tsari, tsarin mulkin Najeriya na 1999 shi zai hau. Saboda haka shi yasa muka dogara da wannan sashi na 39. Saboda haka duk wata doka ko wani umarni ko wani tsari ko wani rules ko wani opinions ko wata order ko wata procedure da sauransu, muddin ta ci karo da wannan tsarin mulki, to za a ajiye ta. Saboda haka duk abin da zai ci karo da wannan sashe na 39 ƙaramin sashe na ɗayan, saboda haka ba abu ne da za a yi aiki da shi ba, ba abu ne da za a ɗauka a yi amfani da shi ba. To, wannan shine ya shimfiɗa da za mu dangane da madogaranmu da aiwatar da wannan shiri da muke yi tun 26 ga watan Julai a shekara ta 2021 zuwa yau Lahadi 24 ga watan Oktoba shekara ta 2021. To, idan muka dawo cikin gundarin shirin a gurguje, abin da ya faru a zaman kotu da ya gabata, usually duk mai kallo da sauraro ya ji, masu karantawa sun karanta. Kawai yanzu abin da za mu yi, za mu ɗan yi refreshing memory ne, sannan kuma mu duba mu ga wani abubuwa ne suka faru, wani abubuwa ne kuma suke bukata a yi ɗan bayani kuma a yi sharhi a kansu. To, kamar yadda kowa ya ji, dama a zaman da ya gabata na kotu waccan kafin wanda ya gabata na ranar Alhamis ɗin da ta wuce, an ɗaga ne Su masu gabatar da ƙara ɓangaren gwamnati za su yi wato martani akan wannan soke-soke guda ukun da shi lauyoyin Malam Abdul suka yi. To an ba su dama zaman da za a yi da ya wuce su kawo wannan hujjojin nasu guda uku, sannan za su ci gaba da gabatar da shaidu kamar yadda muka faɗa. Fagensu ne yanzu, su za su yi sukuwa su yi zamiya. Sai sun gama, su ma ɓangaren da ake tuhuma za a ba su irin damar da aka ba ɓangaren da suke tuhuma. To, kamar yadda muka ji kuma muka gani, sun gabatar da wannan soke-soken nasu suma akan wannan, sun kawo hujjojinsu suma na cewa suna da iko wannan SAN ɗin guda uku su bai huɗu su bayyana a gaban kotu, sannan ana iya canja tuhuma, sannan fiat da AG ya bayar is effective, ba defective ba ne. To bayan sun gabatar da wannan, kotu ta waiwayi ɓangaren shi lauyoyi Malam Abdul ko za su yi reply on the point of law, abinda ake cewa martani akan doron doka. To su ma sun nemi kotu da ta ba su zuwa zama na gaba su duba su ga ko su ma za su ƙara yin wani martani akan martanin da su lauyoyin gwamnati suka yi akan wannan soke-soke guda uku. To bayan an yi wannan an gama, lauyoyin gwamnati sun gabatar da shaidarsu na biyu. Bayan sun gabatar da shi, an mai tambayoyi. Bayan alkali ya mai tambayoyi, ya maida shi ga su lauyoyin gwamnati su mai nasu tambayoyin. To bayan sun mai tambayoyi sun gama, wacce ake ce mata examination in chief. To bayan an waiwayo kan lauyoyin shi Malam Abdul, sai suka ce suna da wani roƙo ga kotu. Kotu ta ba su dama su gabatar da wannan roƙon nasu, wanda suka yi roƙo cewa da suna neman kotu da ta sahalewa shi Malam Abdul Nasiru Kabara da ya gudanar da wannan examination in chief ɗin, ma'ana a yi tambaya da suka ga shi shaidan da ɓangaren lauyoyin gwamnati suka gabatar. To kotu ta ji wannan roƙo nasu. Kafin ma kotu ta waiwayi su ɓangaren gwamnati ko za su yi suka, suka ce ai ba su da suka a kai. To a nan kotu ta ce a bata ɗan lokaci ta je ta yi ɗan ƙwarya-ƙwaryar nazari akan wannan roƙo da su lauyoyi Malam Abdul suka yi na cewa a ba shi dama shi da kansa ya yi wa wannan shaidar tambayoyi da suka, sannan su ma kuma suna cikin wannan shari'ar, cewa da abin da ya shafi doka su lauyoyinsa su yi, da abin da ya shafi ilimi na addini da hadisi da sauransu shi Malam Abdul shi zai gudanar. To wannan shine roƙon da su lauyoyin Malam Abdul suka yi, kuma lauyoyin gwamnati ba su yi suka ba, suka ce sun amince. To bayan alkali Ibrahim Sarki Yola ya shiga ya ɗanye nazarin wannan roƙo, ya dawo ya yi hukunci kan cewa doka ba ta yadda ba wanda ake tuhuma ya yi tambaya da suka ga shaida, sannan kuma lauyoyinsa again suna cikin wannan case ɗin, sai dai ɗayan biyu: ko lauyoyinsa su yi wannan tambaya da suka ga shaidan masu gabatar da tuhuma, ko kuma shi da kansa ya yi wannan tambayar, amma sai idan ya sallami lauyoyinsa, ya zama na shi shi kadai zai zama na a case ɗin, shi shi kadai zai kare kansa, da abin da ya kamata a yi sai dai shi shi kadai ya yi. Kotu ta ce ba ta yadda ya yi wannan tambayar kuma lauyoyinsa suna nan a cikin case, sai dai ya zaɓa ɗaya. To da Malam Abdul ya fuskanci cewa ba zai iya ainihin gudanar da wannan tambayoyi da soke-soke ga shaidar ɓangaren masu gabatar da tuhuma sai in ya sallami ainihin su lauyoyinsa. To sai da ya fuskanci haka, Sai ya ce to inda ba zai iya gudanar da wannan tambayoyin ba shi da kansa, sai har idan ya sallami lauyoyinsa. Ya ce to a shirye yake ya sallami lauyoyin nasa, shi ya ci gaba da kare kansa shi kadai, ya ci gaba da gudanar da shari'a shi kadai. To a nan ne su ɓangaren lauyoyin gwamnati suka ce ba su yadda ba cewa da ya kare kansa shi shi kadai ya sallami lauyoyinsa, dogaransu da cewa duk shari'a irin wannan wacce an aka samu mutum da laifi hukuncin kisa ne, idan aka yi ta ba tare da lauya ya kare mutum ba, idan aka yi sama aka ɗaukaka ƙara za a rusa wannan shari'a, zai zamana kamar wasan kwaikwayo kawai aka yi. To wannan a su fahimtar lauyoyin gwamnati kenan, suka yi suka akan haka. To a nan sai ya zamana aka yi ta turka-turka, shin zai kare kan nasa ne shi shi kaɗai ya sallamu lauyoyinsa, ko kuma zai kare kansa ya yi tambaya kuma lauyoyinsa suna tare da shi a cikin wannan case ɗin? To a nan aka yi ta turka-turka. Kotu da ta ga haka ta ɗaga, ta ce a zama na gaba a kawo mata hujja wacce zai zamana duk da ta yi ruling, ta yi hukunci kan cewa bata gamsu ba lauyoyin shi Malam Abdul ya zamana suna nan, kuma shi ma ya zamana shi zai kare kansa. Kotu already ta faɗi ra'ayinta akan wannan, ya saba wa doka, ya saba wa ka'ida, ya saba wa constitution, ya saba wa ainihin ita dokar tafiyar da shari'ar laifuffuka ta Kano wacce ake ce ma ACJL of Kano State 2019. To an ɗaga a kawo shi mai shari'a hujja kan cewa shi Malam Abdul ba zai iya kare kansa shi shi kaɗai ba, ba tare da lauyoyinsa ba, saboda laifin da ake tuhumarsa da shi, in an same shi da laifi, hukunci ne zai kai ga kisa. Sannan kuma a sake kawo mata hujja inda akwai na cewa zai iya kare kansa shi da lauyoyinsa. To a kan wannan nukuda kotu ta ɗaga zuwa 11 ga watan gobe, ta kuma umarci shi wannan shaida da ɓangaren masu gabatar da ƙara suka kawo, tunda an mai tambaya ne na ɓangaren masu gabatar da tuhuma, ba a mai tambaya na ɓangaren da waɗanda ake tuhuma wadda ake cewa cross examination, sannan a zo a yi re-examination. Sai kotu ta umarce shi da ya dawo domin in an kawo hujjoji cewa Malam Abdul zai iya sallaman lauyoyinsa, zai iya kare kansa shi kaɗai. Idan kotu ta gamsu da wannan hujjar, to shi kenan, sai shi wannan shaida na biyu na ɓangaren masu gabatar da ƙara ya dawo, shi Malam Abdul ya ci gaba da mai wannan tambayoyi wanda ake cewa cross examination. Ko kuma idan an kawo kotu hujja cewa zai iya kare kansa kuma lauyoyinsa ma za su iya kare shi, su yi aikin a tare, duk da kotu already ta riga ta yi ruling cewa wannan ba daidai ba ne, ya saba constitution, ya saba wa ACJL, sai dai ɗayan biyu, ko lauyoyinsa su kare shi ko shi ya kare kansa, amma ba su haɗu su biyu ba su yi wannan. Kamar yadda muka faɗa a wancan zaman, dokar ta yi amfani da or ne ba and ba, sai dai either ko his legal practitioners ko kuma himself in person ya yi wannan abu. To a wannan aka ɗaga zuwa 11 ga wata mai kamawa, wanda za a koma kotu, kotu ta fara sauraron ainihin hujja na ya sallami lauyoyinsa shi ya kare kansa, ko kuma zai iya kare kansa tare da lauyoyinsa. To duk hujjar da ta fi ƙarfi, in kotu ta yadda, to da ita za a yi amfani. To a nan abinda za mu sharhi a kai, kamar yadda a zama na baya muka faɗi wasu wato right na shi accused person guda 18 wanda mun lissafa su a wannan shiri. To amma dangane da abin da ya faru a kotu na zaman da ya wuce, Wato right ne guda uku suka taso daga cikin wannan 18 ɗin. Na farko akwai right to counsel, wato 'yancin wanda ake tuhuma ne ya ɗau lauya ya kare shi. Sannan akwai right to legal representation in capital offenses, wato 'yanci na wanda ake tuhuma ya ɗau lauya ya kare shi a kan laifin da idan an sa an tabbatar da laifin hukuncin kisa ne. Sannan akwai right to examine witnesses, wato 'yanci na shi wanda ake tuhuma na yi wa shaida tambaya. To a nan bari a gurguje mu ɗauki wannan right to examine witnesses ɗin by the defendant, wato ‘yanci ne, dama ce wacce tsarin mulki ya ba wa shi ainihin wanda ake tuhuma cewa zai iya yi wa wanda aka kawo ya ba da shaida daga ɓangaren masu tuhuma, zai iya mai tambayoyi, kuma zai iya sukarsa, kuma zai iya gabatar da nashi shaidun ya musu tambayoyi. To a gurguje bari mu duba, wato na farko shi wannan 'yanci na wanda ake tuhuma, mu gani right to examine witnesses by the accused person or defendant. To shi wannan 'yanci na wanda ake tuhuma, shin yana zai iya yi wa shaida tambaya ko ba zai iya ba? To kamar yadda za mu gane, sashi na 36 ƙaramin sashi na shida da cikin baka na Constitution na Najeriya, ga abin da yake cewa. Ya ce, "Every person who is charged with a criminal offense," duk wanda ake tuhumarsa da ya aikata wani laifi, "shall be entitled to," yana da dama ya "examine in person," akan karan kansa, "or by his legal practitioners," ko lauyoyinsa. Wato shi akan karan kansa ko lauyoyinsa za su iya examining din the witnesses called by the prosecution before any court or tribunal. Shi wanda ake tuhuma ko lauyoyinsa za su yi wa shaidar da masu ƙara suka gabatar tambayoyi da suka. To a nan za mu ga abin da shi tsarin mulki ya ce, wato "in person or by his legal practitioners," shi wanda ake tuhuma a kan karan kansa ko lauyoyinsa. Dokar a nan bata ce "and his legal practitioners" ba, wato shi ma zai iya yi musu tambaya kuma lauyoyinsa ma za su iya musu tambaya. A'a, ɗayan biyu ne, ko shi ko lauyoyinsa. To sai aka ce, "And obtain the attendance and carry out the examination of witnesses to testify on his behalf before the court or tribunal on the same conditions as those applying to the witnesses called by the prosecution." To a nan kamar yadda sashi na 36 ƙaramin sashi na shida da cikin baka ya faɗa na tsarin mulkin Najeriya, shi wanda ake tuhuma, wannan shi mai shari'a Ibrahim Sarki Yola shi ma shi ne dogaransa na cewa bai yadda Malam Abdul Jabbar ya wa tambaya wa shi wannan shaidar tambaya ba, kuma tare da lauyoyinsa suna cikin wannan case ɗin. Shi ne wannan sashe ɗin ya dogara da shi, tunda sashen cewa ya yi "the defendant or his legal practitioners." To dogaro da wannan sai mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce sai dai shi Malam Abdul Jabbar ya yi tambayar amma ya sallami ainihin lauyoyinsa, wanda ya faɗi wannan a zaman da ya gabata. To a nan za mu ga cewa hukuncin da mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya yi na ƙin amincewarsa da lauyoyin Malam Abdul da shi su haɗu duka su aiwatar da wannan case ɗin, cewa bai yadda ba, ya yi dogaro ne da wannan sashe na 36 ƙaramin sashe na shida da cikin baka. Da a sashen an yi amfani da "and" ne, to wannan sai a yadda, duk da cewa za a iya applying golden rules of interpretation, wanda or din za ta iya komawa and, and din za ta iya komawa or. To.
To amma dole sai an samu issue na case law ko an samu wani statutory provision da zai yi supporting ɗin wannan. To wannan shine wato right to examine witnesses by the defendant. Wanda ake tuhuma yana da yanci, yana da dama da tsarin mulki ya bashi na yayi wa shaida tambaya, yayi wa shaida, yayi suka ga shaida, amma sai dai idan ya sallami lauyoyinsa, shi shi kadai yayi, ko kuma yayi shiru, ya ja bakinsa ya shiru, duk abin da yake son ya faɗa ya gaya wa lauyoyinsa su su faɗa. To wannan shine abin da wannan sashe na constitution ya faɗa. Kuma mun gani cewa sashe na 1 ƙaramin sashe na 3 ya ce duk wata doka, duk wani tsari da ya ci karo da duk wani tanade-tanade na tsarin mulki, to ba za a yi amfani da shi ba, za a yi watsi da shi. Shi wannan constitution din shi zai hau sama, shi zai zama ya zama abin da za a yi amfani da shi. To a nan abin da za mu sake la'akari da shi: the accused or defendant has a right not only to call and examine his own witnesses. Shi wanda ake tuhuma yana da ‘yanci ba wai kawai ya kirawo shaidu ba, a'a, yana da ‘yanci ya yi wa duk wani shaida da aka kirawo ya mai tambaya, ya yi kuma mai suka, but also to cross-examine the witnesses called by the prosecution. Haka duk shaidar da ɓangaren masu tuhuma suka kawo, wanda ake tuhuma yana da ‘yanci, yana da dama da ya mai tambaya kuma ya mai suka. This is a mandatory provision. Wannan kamar wani tanadi ne na wajibi. What this section envisages is that, amma abinda shi wannan sashen yake nufi shine, where the accused or defendant is unrepresented, where the accused or defendant is unrepresented, sai ya zamana idan shi wanda ake tuhuma ba shi da lauya ne, to shine zai iya yin tambaya, ya yi suka ga duk wani shaida da aka gabatar. Amma idan yana da lauya, to wannan aikin lauyansa ne. Wato after each prosecution witness has testified, bayan duk shaidan da ɓangaren masu tuhuma suka kawo, bayan sun ba da shaida, the accused or defendant shall not only be allowed but informed of his right to cross-examine each witness. Shi wanda ake tuhuma ba kawai ma barin shi za a yi ya yi wa shaidan da aka gabatar daga ɓangaren masu tuhuma, ya yi mai tambaya ko ya mai suka, a za ma a gaya mai damarsa ta ya yi wannan. Ba ma za a bashi a ƙyale shi ba, sai an gaya mai cewa kana da dama, kana da yanci ka yi wa shaida tambaya, ka yi wa shaida suka, amma sai idan ya zamana babu lauya a tare da shi, shine yake da wannan dama. To a nan idan muka duba sashe na 302 ƙaramin sashe na biyu da ƙaramin sashe na uku na ita ACJL 2019 of Kano State, ita ma abin da ta faɗa baya ga wancan sashe na 36 ƙaramin sashe na shida da cikin baka, sannan again wannan sashe na 302 ƙaramin sashe na biyu da na uku na dokar gudanar da shari'ar laifi ta jihar Kano ta 2019, ita ma ta yi kamar supporting ɗin wancan sashe na 36 ne. Kuma mai shari'a Ibrahim Sarki Yola again ya sake dogaro da wannan sashe na 300 ne na cewa bai yadda Malam Abdul shi da lauyoyinsa su ringa magana a shari'a ba. Abinda shi sashe na ƙaramin sashe na biyun ya ce na ACJL Kano State 2019, ya ce, "The prosecution shall then examine the witnesses for the prosecution." Su waɗanda suke mai gudanar da tuhuma zai yi wa tambayoyin da suka gabatar tambaya. Who may be cross-examined, wanda shi wannan shaidar da ɓangaren masu tuhuma suka gabatar, bayan sun gama mai tambaya, za kuma a sake mai tambaya, wanda shi wanda ake tuhuma zai yi, or his legal practitioner, ko lauyansa, and thereafter re-examined by the prosecution where necessary. Bayan an gama, sannan su ɓangaren masu tuhuma za su sake yin wata tambaya idan akwai buƙatar a yi haka. To abinda wannan sashen shi ma yake faɗa cewa Shi wanda ake tuhuma ko lauyansa su kaɗai ne suke da ikon yin tambaya. Idan lauya zai yi tambaya, to wanda ake tuhuma ba zai tambaya ba. Idan wanda ake tuhuma ne zai yi tambaya, to lauyansa ba zai ba, sai dai a ɗau ɗaya. To wannan shine abin da sashe na 302 ƙaramin sashe na biyu ya faɗa. Sai ƙaramin sashe na uku ya ce, after the case of the prosecution is concluded, bayan ɓangaren masu tuhuma sun gama gabatar da hujjojinsu da shaidunsu, the defendant, shi wanda ake tuhuma, or his legal practitioner, ko lauyansa, representing him, wanda yake wakiltarsa, if any, in akwai, is entitled to address the court to present his case, yana da dama da zai kotu bayani don shi ma ya fara gabatar da tashi shari'ar, and to adduce evidence where so required, kuma a gabatar da dukkan wata shaida da suke da ita su gabatar. To a nan za mu sake duba da cewa duk inda aka yi maganar me wanda ake tuhuma zai iya kare kansa, zai iya yi wa shaida tambaya, sai a ce sai dai idan babu lauya. Idan da lauya, to sai dai sallamu lauya, shi da kansa yi wannan tambaya. To a nan issue na farko na wato right to examine witnesses ga shi wanda ake tuhuma, sai mu ce gaskiya ne, wanda ake tuhuma da ya aikata laifi ko ake zargi yana da iko, yana da dama ya yi wa duk shaidan da aka gabatar tambaya, ya yi cross examination ga shaidar da bangaren da suke gabatar da tuhuma suka yi, kuma duk shaidar da shi ma ya gabatar zai iya mai tambaya wadda ake cewa examination in chief. Amma sai ya zamana idan ba shi da lauya, ko idan akwai lauyoyi a tare da shi, sai ya sallame su, sannan shi shi kadai ya yi wannan. To wannan shine issue na right to examine witnesses by the defendant, wanda kamar yadda muka faɗa, da wannan sashe na 36 ƙaramin sashe na shida da cikin baka, da shi wannan sashe na 302 sashe ƙaramin sashe na biyu da na uku na ACJL ta Kano State, da wancan na cikin constitution, da su mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya dogara ya yi hukunci cewa bai yadda da bukata da roƙon da lauyoyin Malam Abdul suka yi na cewa ya yi wa shaida ɓangaren tuhuma tambaya. Ya ce sai dai ya sallame lauyoyinsa shi yayi, in kwa lauyoyinsa suna nan, sai dai shi ya yi shiru, su su yi wannan tambaya. To a nan bayan ya yi wannan hukuncin, kamar yadda za mu gani, amma kafin mu zo ainihin issue na cewa ya sallami lauyoyin nasa, zai sallami lauyoyin nasa, dangane da suka da su ɓangaren masu tuhuma suka yi cewa idan ana tuhumar mutum da laifi wanda laifin hukuncinsa kisa ne, to dole sai da lauya za a yi shari'a, dole sai ko bai da kuɗi ko bai da ikon ya ɗau lauya, gwamnati za ta ba shi lauya ya kare shi. Wanda za mu ga meye matsayin wannan yanzu a ƙarƙashin ACJL. Shin hakan ne? Shin wanda ake tuhuma, ko da laifin da ake tuhumarsa hukuncin kisa ne, in an tabbatar da laifin, zai iya kare kansa ba tare da lauya ba, ko dole sai da lauya? To a gaba kaɗan za mu gani shine sukar da lauyoyin gwamnati suka yi bayan Malam Abdul ya ce in dai ba zai kare kansa ba sai ya sallami lauyoyi, to a shirye yake sallami lauyoyin, shi ya kare kansa. Sai lauyoyin gwamnati suka yi suka cewa su ba su yadda ba cewa wanda ake tuhuma ya kare kansa, tunda laifin da ake tuhumarsa da shi laifi ne babba, kuma an tabbatar da laifin kisa ne. To yanzu nan gaba kaɗan za mu koma ita ainihin ACJL ɗin mu ga shin wanda ake tuhuma, ko da laifin hukuncinsa na kisa ne, zai iya kare kansa shi shi kaɗai ba tare da lauyoyi ba, kamar yadda Malam Abdul yake so ya yi a zama na gaba, ya sallami lauyoyinsa ya kuma kare kansa. Shin doka ta ba shi wannan damar, ko ku a'a, kamar yadda lauyoyin gwamnati suka yi suka cewa ba su yadda ba sai da lauya? To yanzu za mu gani, wanda shi zai ba mu dama a zama na gaba ɗin mu san cewa eh, Malam Abdul shi zai kare kansa da kansa ya kuma sallami lauyoyinsa.
Za mu gani yanzu a ACJL, amma kafin mu je nan, bari mu sake duba right to counsel, wato 'yanci na wanda ake tuhuma yake da shi na ya ɗau lauya. This right is provided for in section 36 of 6 paragraph C. Shi kuma 'yancin wanda ake tuhuma ya ɗau lauya, shi ma ya zo a sashe na 36, ƙaramin sashe na 6 ca cikin baka of the Constitution, Federal Republic of Nigeria, 1999 as amended, and entitled a person charged with a criminal offense. Shi abinda wannan sashen ya ce, duk wanda ake tuhuma da laifi, wato yana da is entitled to defend himself, yana da iko ya kare kansa, either by himself in person, akan karan kansa, or through any legal practitioner of his choice, ko dukkan lauyan da yake so. This right is to the effect that a party cannot be denied a right to counsel of his choice. Duk wanda ake tuhuma ba a da damar da za a hana shi ya ɗau duk lauyan da yake so ya kare shi. Neither can any counsel be imposed on him. Haka kuma ba a da ikon da za a tirsasa a ce lauya sai ya kare shi. Ba a da ikon a tirsasa a ce sai lauya ya kare shi, sai dole an yi shari'a da lauya. If he chooses to defend himself in person, idan ya zaɓi ya kare kansa shi shi kaɗai, to ba a da damar da za a tirsasa mai a ce sai ya ɗau lauya. Any law or statute that derogate from this constitutional provisions is null and void. Dukkan dokar da ta saba da wannan sashe na 36, ƙaramin sashe na 6 ca cikin baka, na cewa duk wanda ake tuhuma da aikata laifi yana da iko ya kare kansa ko ya ɗau lauya ya kare shi wanda yake so. Idan ya ce baya son lauya, ba a da ikon da za a tirsasa mai ɗaukar lauya, ba da ikon da za a ce sai lauya ya kare shi. Dukkan wata doka ko wani hukunci da ya ce a yi haka, wanda ake tuhuma sai an ce doka, sai an ce lauya ya tsaya mai ko sai lauya ya kare shi, to wannan dokar ta zamana ta ci karo da wannan sashe na 36, ƙaramin sashe na 6 ca cikin baka. To again dai, supporting ɗin wannan sashe ɗin na wanda ake tuhuma yana da ikon ya ɗau lauya ko in ya ga dama kai ya ɗau lauya, ba a kuma da ikon da za a tirsasa mai, a mai dole sai lauya ya kare shi, a mai dole sai ya ɗau lauya. Duk lokacin da aka yi haka, to an saba a tsarin mulki, an saba wa wato sashe na 36, ƙaramin sashe na 6 ca cikin baka. Sashe na 358, ƙaramin sashi na 1 na ita ACJL ɗin, sai ya sake corroborating, ya sake supporting ɗin wannan magana na cewa wanda ake tuhuma ikonsa ne, haƙƙinsa ne, in ya ga dama ya tsaya wa kansa, in ya ga dama kuma ya ɗau lauya. Idan ya ga dama ya ce ba zai ɗau lauya ba, duk duniya ba wanda ya isa ya tilasta mai, ba wanda ya isa ya tirsasa mai sai ya ɗau lauya a kowane irin laifi ne. Yanzu za mu gani, ko da laifin is a capital in nature, ko da laifin hukuncinsa in an samu laifin hukuncin kisa ne. Yanzu za mu gani. To shi wannan sashe na 30 358 ɗin, ga abin da ya ce. Sashe na ɗaya, ƙaramin sashe na ɗaya, ya ce, "At the close of the evidence in support of the charge, where it appears to the court that a prima facie case is made against the defendant sufficiently to require him to make a defense." Bayan wato ɓangaren da suke tuhuma sun gama gabatar da shaidunsu, kuma sai ya bayyana ga kotu cewa wanda ake tuhuma ɗin nan akwai burbushi burbushin gaskiya fa na ya aikata laifin nan. To a nan sai ya zamana shi wanda ake tuhuma za a buƙace shi da ya gabatar da kariya. Idan aka buƙace shi ya gabatar da kariya, the court shall call on him for his defense, sai kotu ta umarce shi da ya zo ya kare kansa. And where the defendant is not represented by a legal practitioner, amma inda zai kare kan nasa sai ya zamana idan ba shi da lauya da yake kare shi, the court shall inform him of the alternatives open to him. Kotu a nan kuma za ta Mai bayanin damar da yake da ita haƙwaya uku na idan wanda ake tuhuma ba shi da lauya, kotu za ta gaya mai cewa yana da dama ya kare kansa. Akwai ragowar damammaki kuma da kotu za ta mai bayani. To, sai ƙaramin sashe na B ya ce shi wannan wanda ake tuhuma may make a statement without, wato alternatives ɗin da kotu za ta bashi su ne wayannan guda uku, idan amma ya zamana bashi da lauya. Saboda babu lokaci, bari mu wato tsallake wayannan alternatives ɗin. To, amma abin da za mu yi la'akari da shi a nan, shi wannan sashe na 358 ƙaramin sashe na ɗaya na ACJL, shi ma abin da yake faɗa, wanda ake tuhuma zai iya kare kansa idan ba shi da lauya. Idan yana da lauya, zai yi shiru, lauyansa ya kare shi. To, ƙaramin sashe na biyu ya ce where the defendant is represented by a legal practitioner, amma idan wanda ake tuhuma yana da lauya ko lauya ya wakilce shi, the court shall call on the legal practitioner to proceed with the defense. Sai kotu ta umarci shi lauyan nasa da ya fara gabatar da wato abin da ake cewa kariya. To, kun ga a nan mun sake samun hujja na cewa abin da Sarki Yola ya ce bai yadda da lauyoyin Malam Abdul Jabbar su zauna a case kuma shi ma ya zauna ya ci gaba da yin tambayoyi, dogaro da wannan doka ce na sashe na 358 ƙaramin sashe na ɗaya da na biyu, da kuma sashe na 36 ƙaramin sashe na shida ca cikin baka. To, wannan shine dogaro da Sarki Yola ya yi bayan roƙo da lauyoyin Malam Abdul suka yi na cewa ya yi wa shaida na gwamnati da suka gabatar ya mai tambayoyi, kuma su ma su zauna a cikin shari'a. To, yanzu abu wanda shine mai mahimmanci, wanda idan an zo kuma shari'a ta zama na gaba, shine abin da kotu za ta nemi a mata bayani. Yanzu bayan Ibrahim Sarki Yola bai yadda Malam Abdul ya kare kansa kuma lauyoyinsa suna nan, ya ba shi zaɓi sai dai ya sallami lauyoyinsa shi ya kare kansa. To, a nan sai Malam Abdul ya ce in dai ko ba zai iya kare kansa ba sai ya sallami lauyoyinsa, to a shirye yake sallami lauyoyin nasa. Sai lauyoyin gwamnati suka ce su kuma ba su yadda da Malam Abdul ya sallami lauyoyinsa ya kare kansa shi shi kaɗai ba. To, sai mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ɗaga shari'a zuwa 11 ga wata da a kawo hujja na cewa Malam Abdul Jabbar ba zai iya kare kansa shi shi kaɗai ba ba tare da lauya ba, ko kuma a kawo mai hujja na cewa zai iya kare kansa shi shi kaɗai ko ba lauya, ko da kuma laifin hukuncin kisa ne, kamar yadda su lauyoyin gwamnati suka yi ikirari, suka ce idan dai to laifi in an tabbatar da laifin hukuncin kisa ne, to wanda ake tuhuma ko ya ce zai kare kansa ba za a yadda ba, dole ko bai da kuɗin ɗaukar lauya sai gwamnati ta saman mai da lauya. To, wannan shine abin da za a fara gabatarwa da alkali Ibrahim Sarki Yola in an koma 11 ga watan gobe, a tabbatar mai da cewa Malam Abdul Jabbar ba shi da ikon ya kare kansa ba tare da lauyoyi ba. Idan lauyoyin gwamnati suka kawo hujjoji kuma Ibrahim Sarki Yola mai shari'a ya gamsu da hujjojinsu na cewa ko Malam Abdul Jabbar ya ce ya sallami lauyoyinsa shi zai kare kansa, to ba zai yi ba. Idan hujjar lauyoyin gwamnati ta gamsar da kotu cewa wanda ake tuhuma da laifi kuma laifin hukuncin hukuncin kisa ne, ba za a yi wannan shari'a ba sai yana da lauya. Idan kotu ta gamsu da hujjojinsu, to definitely Malam Abdul Jabbar ba shi da ikon da zai wa wannan shaida tambaya. Dole haka zai haƙura, wannan lauyoyin nasa su za su ci gaba da gudanar da wannan shari'a. Ko kuma idan aka gabatar mai da hujjar cewa ko da laifin da ake tuhuma Malam Abdul Jabbar laifin hukuncin kisa ne, kuma zai iya sallaman lauyoyinsa shi ya kare kansa da kansa, doka ta ba shi dama.
Aka gabatarwa da mai shari'a hujja, ya gamsu, eh, Malam Abdul yana da wannan dama, to shi kenan, sai ya sallami lauyoyinsa, shi ya ɗaura ragamar ci gaba da wannan shari'a. To yanzu bari mu gani, shin akwai wannan damar? Shin Malam Abdul zai iya sallamar lauyoyinsa, shi akan karan kansa ya kare kansa da kansa har zuwa ƙarshen shari'a, ko da kwa laifin in an tabbatar da shi hukuncin kisa ne? Shin yana da wannan damar? Shin doka ta ba shi dama? Shi za mu duba yanzu, wanda an Allah da kafin lokacin ma zai zama na jama'a in an je kotu an san me za a yi. E, yana da hujja, yana da iko ya kare kansa, ya sallami lauyoyinsa, ko kuma a'a, ba shi da wannan dama, tunda laifin is capital in nature, dole sai da lauyoyi. Wannan shine kusan muhallin shahid, shine subject matter da akanta aka daga shari'ar, kuma akanta za a dawo a dora. To yanzu bari mu gani, shin Malam Abdul Jabbar zai iya sallaman lauyoyinsa ya kare kansa da kansa? Za mu duba ainihin constitution, za kuma mu duba ita ACJL. Shin ta ba shi wannan damar? Shin yana da wannan ikon ya ce ya sallama lauyoyi, shine yanzu lauyan kansa da kansa har zuwa a gama shari'a? Bari mu gani. Right to legal representation in capital offenses, yanci da ake da shi na lauya a shari'ar da take babba ce, hukuncin kisa ne a kanta. To sai muka fara da cewa the right to life guaranteed under section 33 of the Constitution is the highest right under the Nigerian Constitution. Wato yancin a rayu shine kusan yanci mafi girma a constitution na Nigeria, as indeed all over the world, haka yake kuma a duk duniya. Thus, amma wherever a person is standing trial for an offense that carries the death sentence, duk lokacin da ake tuhumar mutum da ya aikata laifi, kuma wannan laifin idan an tabbatar da shi hukuncin kisa ne, there is threatened breach of the right to life. To akwai barazana, akwai tsoro na wannan mutumin zai iya rasa rayuwarsa. Apart from the general provision in section 36 sub 6 paragraph C na shi constitution, baya ga sashe na 36 ƙaramin sashe na shida ca cikin baka da ya ce me that a person charged with a criminal offense shall be entitled to defend himself either in person or through a legal practitioner of his choice. Duk wanda ake tuhuma yana da yanci, yana da iko ya kare kansa da kansa ko ya ɗau lauya ya kare shi. The Constitution went no further as regard where a person cannot afford a counsel and the charge is a capital one. Amma a nan shi tsarin mulki bai yi bayani, bai ƙarin bayani ba cewa to idan mutum tuhumar da ake mai hukuncin kisa ne, kuma ba shi da ikon ya ɗau lauya, ya za a yi? To a nan tsarin mulki bai yi wannan bayanin ba. Ya ce dai generally duk wanda ake tuhuma da aikata laifi yana da ikon ya kare kansa ko ya ɗau lauya ya kare shi. To amma in ya zama na laifin hukuncin kisa ne, kuma shi mutum bai da iko, bai da halin da zai ɗau lauya, ya za a yi? To a nan Constitution is silent. It went no further to provide that. To what the Constitution requires, abinda shi tsarin mulki yake biya bukata, is to give the defendant a choice to either defend himself in person, kawai a bawa shi wanda ake tuhuma dama da ya kare kansa da kansa, or through a legal practitioner, ko ya ɗauko lauya ya kare shi. Wannan shine abin da tsarin mulki kawai ya faɗa. Duk lokacin da ake tuhumar mutum da aikata laifi, ko laifin kowane iri ne, kawai a bashi dama ko ya kare kansa ko ya ɗau lauya ya kare shi. Shine abin da tsarin mulki ya bukata. Bai tsarin mulki bai magana idan laifin is a capital in nature, kuma mutum bai da ikon, bai da halin ɗaukar lauya, ya za a yi? Constitution bai wannan bayanin ba. To yasa aka ce anan kawai abin da ake bukata, abin da tsarin mulki ya bukata, shi wannan mutumin kawai a gaya mai yana da damar ya kare kansa ko ya ɗau lauya. Yana da damar ya kare kansa ko ya ɗau lauya. Abinda constitution ya faɗa kenan.
Bai yi maganar idan laifin hukuncin kisa ne fa, dole shin sai ya ɗau lauya, dole sai an tirsasa mai ya ɗau lauya, ko da bai da kuɗin ɗauka sai an ɗaukan mai? Tsarin mulki bai wannan bayanin ba. Abin da ya bayani kawai, yana da zama kare kansa ko ya ɗau lauya. To bari mu gani. It is not intended that a defendant must accept the services of a legal practitioner. Shi wannan sashen ba manufarsa ne na cewa dole sai shi wanda ake tuhuma ya ɗau lauya ya kare shi ba. Wato, even when he does not want that, ko da baya so, tsarin mulki bai tirsasa wanda ake tuhuma ya ɗau lauya ya kare shi ba. Idan ya ce baya so, shi kenan. Tsarin mulki dama haka ya ce, ko ya yi da kansa ko ya ɗau lauya ya kare shi. Ba na manufar constitution ba ne a tirsasa wa wanda ake tuhuma cewa lallai sai ya ɗau lauya, lallai sai lauya ya kare shi. Sai aka ce za sakamakon haka, it is amount to a breach of the provisions of section 36 sub 6 paragraph C. Idan aka tirsasa wa wanda ake tuhuma sai ya ɗau lauya ko sai lauya ya kare shi, to an saba wa sashe na 36 ƙaramin sashe na 6 ca cikin baka. To kun ga anan mun fara samo amsa na Malam Abdul Jabbar zai iya kare kansa ko da laifin, in an tabbatar da laifin hukuncin kisa ne, zai iya sallamar lauyoyinsa, shi da kan karan kansa ya kare kansa, ba kamar yadda lauyoyin gwamnati suka yi suka ce su ba su yadda ba ya kare kansa sai da lauyoyi. To yanzu idan aka tirsasa mai aka ce sai ya ɗau lauya ko sai lauya ya kare shi, to sai aka ce in aka yi haka an saba wa constitution, sashe na 36 ƙaramin sashe na 6 ca cikin baka. Bai ce wa wanda ake tuhuma lallai sai lauya ya kare shi ko dole sai ya ɗau lauya. Kawai yana da zaɓi guda biyu: ko ya tsaya a kan karan kansa ko ya ɗau lauya. Idan aka tirsasa sai ya ɗau lauya ko sai lauya ya kare shi kuma ya ce baya so, to an saba sashe na 36 ƙaramin sashe na 6 ca cikin baka. To a nan mun fara samun amsa, mun fara samun burbushin na cewa eh, Malam Abdul Jabbar in an koma zama kotu na ran 11 ga wata, yana da dama, tsarin mulki ya ba shi dama, ya ba shi iko na ya sallami lauyoyinsa ya kuma kare kansa da kansa har a gama shari'a. Idan aka tirsasa sai ya ɗau lauya ko an ɗaukan mai lauya, to an saba sashe na 36 ƙaramin sashe na 6 ca cikin baka. Wannan shine saboda shi wannan sashe ɗin bai yi maganar, bai contemplating if the offense is capital in nature, there must be a legal representation. Shi wannan tsarin mulki bai wannan bayanin ba. Kawai ya ce kowane laifi idan ana tuhumar mutum, ko ya kare kansa ko ya ɗau wani ya kare shi. Abinda sashin bai yadda ba, shi ya kare kansa tare kuma da lauyoyinsa. Sai dai ya zaɓi ɗaya, ko ya kare kansa ko lauyoyinsa. In ya zaɓi ya kare kansa, bai saba tsarin mulki ba, zai iya kare kansa. Idan aka nemi a tirsasa sai ya ɗau lauya ko sai an sa lauya ya kare shi bayan ya ce baya so, to an saba wannan sashe na 36 ƙaramin sashe na 6 ca cikin baka. Sannan a gaba kuma za mu ga mai ACJL ta ce. Shin ita ma haka ne ra'ayin doka ta jihar Kano wacce take tafiyar da shari'ar laifi? Shin wanda ake tuhuma da ya aikata laifi, ko da laifin hukuncin kisa ne, zai iya kare kansa ya sallami lauyoyinsa? Yanzu dai mun ga abin da constitution ya faɗa a sashe na 36 ƙaramin sashe na 6 ca cikin baka: duk wanda ake tuhuma yana da iko ya kare kansa da kansa ko lauyansa ya kare shi. Idan ya zaɓi ya kare kansa da kansa, dole a bashi wannan dama. Ba a da iko, ba a da damar da za a tirsasa sai ya ɗau lauya ko in ya ce baya so. To ko a iya nan muka tsaya, za mu samu hujja mai ƙarfi na cewa to in aka je zaman gaba na kotu, aka gaya wa kotu cewa Malam Abdul Jabbar fa yana da dama ya sallami lauyoyinsa ya kare kansa da kansa, dogaro da wannan sashe na 36 ƙaramin sashe na 6 ca cikin baka. Abinda sashen ya ce, duk wanda ake tuhuma ya kare kansa ko lauyoyinsa su kare shi. Bai yi maganar idan laifin hukuncin kisa ba ne. Kawai damar da aka bashi, ko ya kare kansa ko wani lauya ya kare shi, period, a wuce gurin. To nan gaba za mu ga kuma ita ACJL ta yi elaborating, Ta ma kawo magani, ta kawo sauƙin abin, cewa ko da hukuncin kisa ne, to ga yadda za a yi. Yanzu za mu gani. To avoid any confusion, domin a guji duk wani rudu da duk wani rashin tabbas, as to the right of the accused or defendant to defend himself in all cases, don gudun confusion, uncertainty, a zo a yi ta taɓurza, a yi ta juya ta saba ta juya ta, kamar yadda aka yi a case ɗin da ya gabata na shari'a Malam Abdul Jabbar. Ya ce zai sallami lauyoyinsa ya kare kansa da kansa. Lauyoyin gwamnati sun ce ba shi da iko ya sallami lauyoyinsa ya kare kansa da kansa, saboda hukuncin laifin da ake tuhumarsa da shi, har in ya tabbata, hukuncin kisa ne. Saboda haka dole sai da lauya. Idan kuma da lauya, to shi ba shi da ikon ya kare kansa, ba shi da ikon ya tambaya, lauyansa shi kadai zai yi wannan tambaya. To gudun wannan confusion din ta sasa'insa, sai me ya faru? Sai aka ce shi ainihin defendant to defend himself in all cases, yana da right ya defending din kansa in all cases, including capital offenses, ko da ko wannan laifin hukuncinsa hukuncin kisa ne. Wanda ake tuhuma yana da right ya kare kansa da kansa in all cases if he wishes, idan shi ya so haka. Babu matsawa, babu takurawa. Ko da ana tuhumar mutum da laifi, in an tabbatar da laifin hukuncin kisa ne, idan ya ce shi baya son aikin kowane lauya, shi a kan karan kansa zai zama lauyan kansa da kansa, to ba wanda ya isa ya tilasta mai sai ya ɗau lauya, ba wanda ya isa ya imposing ɗin lauya a kansa. Shi zai kare kansa da kansa. To za mu ga hujja. Sai aka ce the ACJL, Administration of Criminal Justice Law of Kano State 2019, makes clear provisions. Ta kawo magani. Dama a baya mun ce tsarin mulki dama shi ga abin da ya ce, ko ka kare kanka ko lauya ya kare ka. Bai yi maganar ko hukuncin kisa ko wane ne ba. To a nan Allah cikin ikonsa, sai ita dokar tafiyar da laifuffuka ta Kano wacce aka yi 2011, wacce ita ake amfani da ita yanzu, sai ta zo ta ba da magani gaba ɗaya, ta yi maganin rigima. To yanzu za mu gani, ita ta faɗa, shin wanda ake tuhumar zai iya kare kansa ko da hukuncin kisa ne in an tabbatar da laifi, ko kuma ba zai iya kare kansa da kansa ba sai da lauya? Yanzu za mu gani. To ita ACJL ɗin, wato kamar yadda za mu gani, sashe na 269, ƙaramin sashe na ɗaya da na uku da na hudu. Duk wanda yake son ya san cewa a zama na gaba Malam Abdul yana da damar ya sallami lauyoyinsa ya kare kansa da kansa, to ya tafi sashe na 269, ƙaramin sashe na ɗaya da na uku da na hudu. A nan zai ga amsa. Kuma wannan amsar ita a zaman gaba za a gabatarwa da Ibrahim Sarki Yola, a gaya mai e ga abin da sashe na 269 ya ce. To yanzu mu a nan bari mu gani me ya ce ɗin. Tun yanzu mu san cewa e in an koma ga abin da zai faru, Malam Abdul Jabbar zai iya sallamar lauyoyinsa ya tafi da shirinsa ya kare kansa, ko kuma a'a, ba zai iya ba sai da lauya. Bari mu ga abin da wannan sashen ya faɗa. To da shi alƙali Ibrahim Sarki Yola zai amfani. Me sashen ya ce? Ƙaramin sashi na ɗaya na shi wannan sashe na 269 ya ce, "The complainant and the defendant," wanda yake tuhuma da wanda ake tuhuma. A saurara a ji da kyau, wannan shine amsanmu. A nan za mu gano Malam Abdul yana da ikon kare kansa ba tare da lauya ba, shi shi kadai, ko kuma a'a, sai da lauya. Kuma wannan sashe na 269, idan an koma zaman gaba, duka kowane bangare na lauyoyi a shi za a yi ta dabdala da shi. Ibrahim Sarki Yola zai dogara ya tabbatar da Malam Abdul zai iya kare kansa ya sallami lauyoyinsa, ko ba zai iya kare kansa sai da lauyoyi ba.
To ga abin da sashe na ɗaya ya ce: "The complainant and the defendant shall be entitled to conduct their cases." Shi wanda ake tuhuma da masu tuhuma suna da iko su aiwatar da shari'arsu by a legal practitioner, na su ɗau lauya ya musu, or in person, ko kuma su yi da kansu, except, sai dokar ta ce banda in a trial for a capital offense punishable with death, banda laifin da idan hukuncinsu hukuncin kisa ne. Ita abin da dokar ta ce ana sashe na ɗaya kenan: "The complainant and the defendant shall be entitled to conduct their cases by a legal practitioner or in person, except in a trial for a capital offense punishable with death." To anan wannan sashe na ƙaramin sashe na ɗayan sai ya haramta cewa wanda ake tuhuma, idan tuhumar ta tabbata hukuncin kisa ne, to ba zai kare kansa da kansa ba. Sashe na ɗaya, ƙaramin sashe na ɗaya, abin da ya faɗa kenan. Mai kallo da sauraro, ka biyo ni a hankali ka fuskanta. Ƙaramin sashe na ɗaya abin da ya ce, wanda ake tuhuma da masu tuhuma suna da ikon su ɗau lauya ya yi musu shari'arsu ko kuma su tsaya wa kansu, amma banda idan laifin hukuncin kisa ne. Abinda ƙaramin sashe na ɗaya ya faɗa kenan. Saboda haka to a nan idan muka dogara da wannan sashe na 269 ƙaramin sashe na ɗaya ɗin, sai mu ce to in iya shi ka riƙe, amma cikon bayaninsa yana gaba, iya shi kaɗai ba zai aiki ba. In iya shi ne, za mu ce Malam Abdul ba shi da ikon ya kare kansa sai da lauya, tun daga abin da dokar ta ce: "The complainant and defendant," mai korafi da wanda aka yi korafi a kansa, "shall be entitled to conduct their cases by legal practitioner," suna da dama su gudanar da shari'arsu ta hannun lauya, or in person, ko akan karan kansu, except in a trial for a capital offense punishable with death, sai dai banda shari'ar da idan hukuncin ta hukuncin kisa ne. To mu riƙe wannan, mu tafi sashi ƙaramin sashe na uku. Shi kuma me ya ce? Ce where the defendant elect, idan shi wanda ake tuhuma ya zaɓi to defend himself, ya zaɓi ya kare kansa, in person, akan karan kansa, the court shall inform him of his rights, kotu za ta gaya mai ‘yancinsa, within the trial and the consequences of his election. Idan mutum ya zaɓi ya kare kansa da kansa, kotu ba za ta hana shi ba. Abinda dokar ta ce, ƙaramin sashe na uku, kotu za ta gaya wa shi wannan mutumin duk wani ‘yancinsa da wani haƙƙinsa within the trial, a shari'ar, and the consequences, kuma a gaya mai illa da sakamakon kare kansa da zai. Shi ne abin da kotu za ta mai. Duk da a can sama ƙaramin sashe na ɗaya ya ce banda laifin da idan hukuncinsa kisa ne, sai sashe na uku ya ce to amma idan shi wanda ake tuhuma ya zaɓi ya kare kansa da kansa ɗin, to kotu a nan, sashe na ukun nan yana magana ne akan laifin da ba hukuncinsa kisa ba. Idan kowane irin laifi ne wanda hukuncinsa ba na kisa ba ne, sai wanda ake tuhuma ya zaɓi ya kare kansa, to ƙaramin sashe na uku sai ya ce kotu sai ta gaya wa shi wanda ake tuhuma duk wani 'yancinsa da ikonsa a shari'ar gaba ɗaya, kuma ta gaya mai illar yin haka, ta gaya mai sakamakon kare kansa da zai. Shi kenan, ruwansa shi ya jiyo, kotu ta ci gaba da shari'a. To amma idan muka tafi ƙaramin sashe na huɗu, shi kuma me ya ce? Bari mu ji. To a nan gizo-gizo yake saƙan nan, a nan duk rigimar take, kuma a nan maganin yake. Ƙaramin sashe na huɗu ɗin nan, a nan maganin yake. Ƙaramin sashe na huɗu na section 269 ya ce, "The court shall ensure that," kotu za ta tabbatar da cewa, "the defendant," wanda ake tuhuma, "is represented by a counsel." Kotu ta tabbatar da cewa wanda ake tuhuma da aikata laifi yana da lauya, lauya yana kare shi, in capital offenses, a laifin da Hukuncinsa hukuncin kisa ne. Mai kallo da sauraro, ka saurara ka ji da kyau. Wannan shine maganin. The court shall ensure that, kotu za ta tabbatar da cewa, the defendant, wanda ake tuhuma, is represented by a counsel, lauya ya kare shi, in capital offenses, a duk shari'ar da idan an samu laifi hukuncin ta hukuncin kisa ne. Kotu kawai abinda za ta yi, za ta duk yadda za ta yi ta tabbatar da cewa wannan da ake tuhuma da laifi, idan laifin ya tabbata kisa ne, to kotu ta tabbatar da cewa yana da lauya. Provided that a defendant, idan ya tabbata cewa shi wanda ake tuhuma, who refuses to be represented, idan ya ƙi yarda da wannan wakilcin lauya, to an zo gurin. Idan wanda ake tuhuma da aikata laifi, ko da hukuncin laifin hukuncin kisa ne, ya ƙi yadda da lauya ya kare shi, ya ƙi yadda da a bashi lauya, duk da lauya ta gaya mai, kotu ta gaya mai yana da ikon ya ɗau lauya, kuma kotu za ta gaya mai illar ƙin ɗaukar lauya, amma duk da haka he refuses to be represented by counsel, sai ya ƙi yadda cewa lauya ya kare shi, to me zai faru? Shall, after being informed of the risk of defending himself in person, be deemed to have elected to defend himself in person, and this shall not be ground to void the trial. Shikenan, an zo gurin. Idan wanda ake tuhuma da laifi, ko da an samu laifin, an tabbatar da laifin hukuncin kisa ne, bayan kotu ta gaya mai 'yancinsa da ikonsa na ya ɗau lauya, kada ya bari a shari'an nan ba lauya, sai ya nace, ya dage, ya ce shi ba zai ɗau lauya ba, shi zai kare kansa. Har in haka ta faru, ya ce shi ya yadda ya kare kansa, ba zai ɗau lauya ba, to kawai abinda wannan dokar ta ce, ƙaramin sashe na huɗu, sai dokar ta ce shall, after being informed of the risks, bayan kotu ta gaya mai illa da hatsarin yin haka, ta gaya mai illa da hatsarin ya kare kansa, wato of defending himself in person, ya kare kansa da kansa, be deemed to have elected to defend himself, shikenan sai a bar shi kawai, shi ya zaɓi haka, ya kare kansa a kan karan kansa. Sai kuma aka ce this shall not be a ground to void the trial. In haka ta faru, babu wani dalili da za a zo ko da an ɗaukaka ƙara a ce wannan shari'ar ba ta yi ba, ta yi. To wannan shine. To a nan sai mu ce eh, Malam Abdul Jabbar, dogaro da sashe na 269 ƙaramin sashe na huɗu, yana da iko ya sallami lauyoyinsa ya kare kansa da kansa. Amma kafin a yi wannan, sai kotu ta gaya mai illar yin haka, hatsarin yin haka. Idan ya ce shi ya yadda ya kare kansa ko da laifin hukuncin kisa ne, to shi kenan, shi ya zaɓi ya haka, ba za a hana shi ba, zai sallami lauyoyinsa, za a ci gaba da shari'a. Ko da an yi appeal, ba za a ce wannan a rushe wannan shari'ar ba. A da, tsarin da, idan aka yi shari'ar babu lauya, idan laifin hukuncin kisa ne, to in aka yi appeal za a rusa. Amma yanzu, ko da hukuncin kisa ne, idan shi wanda ake tuhuma ne ya yadda ya kare kansa, bayan kotu ta gaya mar illar yin haka da hatsarin yin haka, amma ya yadda ya yin, to yanzu ko an yi appeal, wannan shari'ar ba za a rushe ta ba. Shi ya yadda a yi, ko me ya faru ruwansa, tunda kotu ta ja hankalinsa akan danger da risk na ya kare kansa, ya ce shi ya yadda ya kare kansa, ya sallama lauyoyinsa, to shi kenan, sai a ci gaba da shari'a har a gama. Duk wani abu da ya faru ruwansa, tunda an ja mai hankali, an nusashe shi kan hatsarin ya kare kansa da kansa, ya ce shi ya zaɓi ya kare kansa da kansa. To a yanzu duk wanda ake tuhuma da laifi, ko da laifin hukuncin kisa ne, idan ya zaɓi ya kare kansa, bayan kotu ta ja hankalin shi, ta gaya mai hatsari da illar kare kansa da kansa, ya ce ya yadda, ya amince zai kare kansa da kansa, shikenan, doka ta ba shi dama, ba za a rusa wannan shari'a ba ko da an yi appeal, tana nan. To saboda haka yanzu mun samu hujja cewa Malam Abdul Jabbar, eh, Zama na gaba, har in ya zaɓi ya kare kansa da kansa zai yi, ya sallami lauyoyinsa bayan kotu ta gaya mai illa da hatsarin yin haka, ya nace ya dage ya ce sai ya yi, to kotu ba za ta tilasta sai ya ɗau lauya ba ko sai lauya ya kare shi. Shi kenan, za a ci gaba da shari'a a haka. Kuma wannan shari'a ko an yi appeal za ta tabbata shari'a, ba za a rusa ta ba sakamakon lauya bai tsaya mai ba, duba da sashe na 269 ƙaramin sashe na 4. To wannan shine na ce akwai magani, kuma ga maganin. Saboda haka yanzu in Allah ya kai mu, wannan sashen na san shi za a yi ta dabdala a kansa. Su lauyoyi masu cewa kada wanda ake tuhuma ba zai kare kansa ba idan laifin hukuncin kisa ne, a wannan sashen dai za su yi ta dabdala, ƙaramin sashe na 1. Su kuma wanda suka ce masu cewa zai iya kare kansa da kansa ya sallami lauyoyinsa, su ma za su dogara da wannan sashe na 269 ƙaramin sashe na 4. To a nan alƙali shi kuma zai karɓi hujja kowa ya auna ya gani. Amma bisa dukkan alamu dai, waɗanda suke cewa ya kare kansa ba tare da lauya ba ko da hukuncin kisa ne a laifin, kusan su za su yi nasara, dogaro da wannan sashe na 269 ƙaramin sashe na 4 ɗin. A da ne wannan tsarin babu, wanda ake tuhuma da laifi hukuncin kisa sai lauya ya tsaya mai. Amma wannan sabuwar doka ta ACJL sai ta kawo magani. Ko da laifin hukuncin kisa ne, idan aka gaya mai illa kare kansa, shi wanda ake tuhuma yadda ya kare kansa, shikenan sai a ci gaba da shari'a haka. Kuma yin haka ba zai sa shari'ar ta zama ba karɓaɓɓiya ba, ba zai sa a rusa shari'ar idan an yi appeal ba. Wannan shine abin da doka ta faɗa. Saboda haka Allah ya kai mu 11 ga wata, a wannan sashin dai za a yi ta dabdala. Ɗayan biyu ne: in Malam Abdul Jabbar ɗin ya kafe cewa shi zai kare kansa da kansa, to dogaro da sashe na 269 ƙaramin sashe na 4, yana da wannan dama ya sallami lauyoyinsa su tafi, ya ci gaba da kare kansa bayan alkali ya mai warning, ya gaya mai illa da haɗarin yin haka, ya nace ya dage ya ce shi zai yi, shikenan shari'a za a ci gaba da shari'a, kuma ba za a rusa shari'a don lauya bai kare shi ba ko da an yi appeal. Wannan shine abin da zai faru. In kuma an gaya mai illar haka, ya fuskanci illar, shikenan ya da lauyoyi su ci gaba da gudanar da shari'a, to shikenan. To wannan shine abin da kusan zai faru in Allah ya kai mu. To sai aka ce daga ƙarshe, the above brilliant and quite thoughtful provisions clearly brings out the correct intendment of the draftsman of section 36 of 6 paragraph C, Constitution, Federal Republic of Nigeria, and not otherwise. Wannan sashe na 269, wato ƙaramin sashe na 4 ɗin, wato sai ya kawo duk ƙarshen wata rigima da ake cewa wanda ake tuhuma da laifin hukuncin kisa ba zai kare kansa da kansa ba, wanda yin hakan dama a baya mun ce ya saba sashe na 36 ƙaramin sashe na 6 ca cikin baka. To give a contrary interpretation to this subsection will be a breach of the defendant right to fair hearing. Idan dole aka ce wanda ake tuhuma dole shi ya zaɓi kan lauya ya tsaya mai, aka tirsasa sai lauya ya tsaya mai, to an saba sashe na 36 ƙaramin sashe na 6, wato ca cikin baka. To a yanzu, wato yanzu mu ɗauka Malam Abdul Jabbar ya yi insisting sai ya kare kansa da kansa, ya sallami lauyoyinsa, ya ce shi zai kare kansa da kansa. To ga tambaya guda akalla guda 40, wasu abubuwa ne guda 40 dole sai ya san su in ya suna son ya kare kansa da kansa. Sai ya san wannan abu 40 ɗin da zan lissafa, sai ya san su. Shi yasa dokar ta ce alkali ya gaya wa wanda ake tuhuma risks da danger na ya kare kansa, ta gaya mai, ta ja hankalinsa na illa da zai haifar idan ya ce sai ya kare kansa. To yanzu a gurguje, a taƙaice, ga wasu abubuwa guda 40. Idan Malam Abdul Jabbar ya zaɓi ya kare kansa, to ya amsa wannan tambaya 40 ɗin.
Kuma sai ya san waɗannan abubuwa 40 ɗin. Idan ya san bai san su ba, to yi wa kansa ƙiyamar laili, ya bar lauyoyi su ci gaba da shari'a. Idan kuma ya san wannan abubuwa 40 ɗin da zan lissafa yanzu, to ya kori lauyoyin, ya kare kansa. Wannan shine abin da za mu faɗa a nan, wanda dukkan wanda yake bin shari'ar ya fuskanci shi Malam Abdul so yake lallai lallai sai ya kare kansa da kansa, lallai lallai sai ya kare kansa da kansa. To amma problem ɗin, bari dai mu lissafa abin da sai ya sani in yana son ya kare kansa da kansa. Na ɗaya, if Abdul Jabbar Nasir Kabara chooses to defend himself, idan Malam Abdul Jabbar ya zaɓa ya kori lauyoyinsa, ya ce shi zai kare kansa da kansa, and disengages the service of his legal practitioners, ya kori lauyoyinsa, he must answer the following questions. To dole ya ba da amsar tambayoyin nan guda 40 cap. Ko ya ba da 39, bai ba da ɗaya ba, to da matsala. Tambaya ta ɗaya: does he know, shin ya san opening speech and statement? Ya san me ake cewa opening speech and statement? Sai ya san wannan. Does he know calling of witnesses? Ya san yadda ake kirawo shaidu? Does he know securing attendance of witnesses? Ya san yadda ake nemo a kirawo shaidu su zo kotu? Na huɗu, witnesses summon. Na biyar, subpoena. Na shida, warrant. Na bakwai, number of witnesses to call. Na takwas, oath and affirmation. Na tara, order in which witnesses are called. Na 10, examination of witnesses. Na 11, where a prospective witness fails to obey the order to be out of court and out of hearing. Ya san wannan? Na 12, examination in chief, sai ya san wannan. Na 13, purpose of examination in chief, sai ya san wannan. Na 14, what is leading question? Me ake cewa leading question? Na 15, what is open question? Na 16, what is closed question? Na 17, hostile witness. Na 18, cross examination. Na 19, limitation in cross examination. Na 20, cross examination strategies. Na 21, purpose of cross examination. Na 22, contradiction of a witness by previous statement. Na 23, the inconsistency rule and statement made by the accused or defendant. Na 24, re-examination. Na 25, refreshing memory. Na 26, the power of the court to put question to witness. Na 27, power of court to call and recall a witness. Na 28, power of party to recall witnesses. Na 29, burden of proof. Na 30, standard of proof. Na 31, when burden of proof may shift to the accused or defendant. Na 32, evidence of character. 33, evidence of opinion. 34, circumstantial evidence. 35, documentary evidence. 36, computer generated evidence. 37, no case submission. 38, resting the defense on the prosecution's case. 39, purpose of final address. 40, order of making final address. To Malam Abdul Jabbar sai ya san waɗannan abubuwan 40 cif in yana son ya kare kansa. Sai ya san su, yadda ake aiwatar da su. Idan bai san su ba, to a nan daga ƙarshe sai aka ce, where a party chooses to exercise the right to defend himself, idan wanda ake tuhuma ya zaɓi ya kare kansa, he must be extremely careful, dole sai ya taka tsantsan, and make sure that, ya tabbatar da cewa, he asks only those questions that are legally relevant, ya yi tambayar da ita doka ta yadda a yi, and beneficial to his case, kuma wannan tambayar za ta taimaka wa case ɗinsa. If he is not careful, idan ya ƙi taka tsantsan, he may ask questions, zai iya tambayar da Ko tambayoyin da that may destroy his case, za su iya rusa mai case, or implicate him, ko su sa ya tabbata mai laifi, and strengthen the case of his opponent, ya kuma ƙarfafa case ɗin waɗanda suke shari'a da shi. This is why, wannan shi yasa, it is good to have some little knowledge of the law. Sa dole dan mutum ya ce zai kare kansa, sai yana da ilimin doka ko yaya yake. To a nan, mai kallo da mai sauraro, dai gashi mu namu mu faɗa kuma mun faɗa. Yanzu misali, cross examination ɗin da shi Malam Abdul yake son sai yayi, wato na yi ta mamaki. Ya kamata a gaya mai shi fa cross examination a nan ake gina case, a nan ake rusa case. Kusan a cross examination ma ake sanin ƙwarewar lauya. A cross examination ake gane lauya ba ƙwararre ba ne, inda shi yake ta nacewa, yake ta san sai ya yi. Shin ya san purposes of cross examination? Me manufar yin cross examination? Ya san don me ake cross examination? Ya san yadda ake impeaching character na witness? Ya san yadda ake contradicting ɗin witness? Misali, ya san irin tambayar da ake a cross examination? Ba a open question a cross examination, close question ake a cross examination. Ba a tambayar what, how, why, when, where a cross examination. Tambayar da kawai ake buƙatar yes and no answer ne a cross examination. Ya san wannan, Malam Abdul Jabbar kuwa? A cross examination ba bayani ake son shaida ya ba, ba a barin shaida to explain. Kawai abin da ake buƙata to say yes or no. Ba lecture ake yi ba. Wanda na fuskanci an ce zaman da ya gabata ya tafi da littattafai kusan 150. Sai na fuskanci cewa to in an ba shi dama, kamar lecture za a yi ko tafsiri, wanda a cross examination ba a ma barin shaida to explain. Don't let the witness to explain or to elaborate. Kuma akwai irin tambayar da ita ake a cross examination. Yanzu mun faɗa, close question ake, ba open question ba. Close question ita ce tambayar da ake buƙatar yes or no. Open question ita ce ba a yin ta a cross examination ɗin da yake son sai yayi. Ba a tambayar what, when, how, where, which. Malam Abdul Jabbar duk ya san wannan techniques of cross examination, strategies of cross examination? Misali, yanzu misali mu ɗau 10 11 commandment of cross examination, wanda kamar yadda na faɗa, a nan ake gane ƙwarewar lauya ko rashin ƙwarewarsa. Yanzu misali, commandment, kamar wasu ƙa'idoji na cross examination, yi wa shaida tambaya ko suka a kansa. Na ɗaya misali, you have to be brief, ask short questions, use plain words, ask closed questions, do not allow the witness to repeat examination in chief, ask only question to which you know the answer, do not let the witness to explain, do not quarrel with the witness, avoid one question too many times, listen to the witness answer and save argument for final address. Wannan su ne 11 commandment of cross examination. Shin Malam Abdul Jabbar duk ya san wayannan? Dan an ba shi dama ya cross examination, zai taking ɗinsu into consideration, zai applying ɗinsu a cross examination? Kuma a cross examination a nan ake rusa case, a nan ake tabbatar da case, a nan ake gane ƙwarewar lauya, a nan ake gane rashin ƙwarewar lauya a cross examination. Malam Abdul Jabbar ya san wannan commandments of cross examination? Ya san techniques of cross examination? Ya san purpose of cross examination? Ya san limitations of cross examination? To wannan mu dai mu faɗa, aikinmu kenan. Saboda haka wannan shine abin da ya shafi wato zaman kotu.
Abinda kuma in Allah ya kai mu 11 ga wata zai iya faruwa. Mun faɗa, idan an koma za a gabatarwa da kotu hujjar Malam Abdul zai iya kare kansa ya sallami lauyoyinsa. To yanzu mun kawo sashe na 269 ƙaramin sashe na huɗu, wanda doka ta bashi wannan dama, zai iya. To ya rage dai ga shi Malam Abdul ɗin da lauyoyin nasa da ita kuma kotu. Dokar ta ce lalle kotu ta yi mai bayani, ta nuna mai hatsarin yin haka, ta nuna mai illar yin haka da sakamakon yin haka, sannan a bashi ya kare kansa. Sannan ga abu guda 40 mun lissafa fa, sai ya san su in yana son ya kare kansa, sai ya san abu 40 ɗin nan, musamman an zo cross examination. Ga abu 11 mun faɗa, ya san su, sai ya san su. Kuma kamar yadda muke ta faɗa, shi cross examination ba bayani ake son ka ba shaida ba, ba buɗe littafi za ka nuna mai ya karanta ko ka karanta mai ba. Takura shaida ake, kai shi bango ake so ake kai, wato kai contradicting ɗinsa, kai impeaching ɗinsa. Ba a barin sama ya yi bayani. Duk tambayar da za ka mai ta yes or no ce. In ka mai tambayar da zai bayani, to explain, to elaborate, to zai rusa ma case, period. Ba a barin shaida to explain. Duk tambayar da za ka mai mai buƙatar yes or no ce. Kuma abin da Malam Abdul ya kasa ganewa, su fa wayannan shaidu da masu gabatar da ƙara fa suke kawa, akwai abu biyu. Su suna zuwa su faɗi fact ne, witness ne da za su faɗi fact, ma'ana abin da suka ji, suka gani, a ina aka, yaushe, shi kenan. Abin da ya shafi ma'anar hadisi, matanin hadisi, sanadin hadisi, a hadisi ya inganta, bai inganta ba, ba fa shi suka zo yi ba. Wannan bayanin za su kawo abin da ake cewa expert witness. Expert witness idan sun zo, su ne su kuma a nan su dama ba za a tambaye su me suka ji ko sun je ko ba su je ba, za su yi magana technical issues na wayannan hadisan. To a nan ne magana buɗe hadisi da kawo sharhi da kawo abubuwa zai taso. Amma yanzu duk shaidar da gwamnati ɓangaren masu gabatar da shari'a suke gabatarwa, suna stating fact ne, abinda suka ji ko suka gani, a ina aka yi, yaushe aka yi, period, a wuce gurin. Su ne aikin shaidun. Su kuma expert witness nan gaba idan suna da buƙatar kawowa, in sun kawo, to a nan ne za a ringa bujuro, za a yi magana ta ilimi mai zurfi. Amma shi shaida yanzu duk da za su kawo, zai stating fact ne: na je karatun, na ji, na gani, da ni akai, a waje kaza akai, ranar kaza, da misalin ƙarfe kaza, kuma na ji da kunne na ya faɗa. Shi ke nan abin da shaida zai. Wa'annan shaidun fact za su yi stating. Idan akwai wani shaida kuma da ita ɓangaren masu tuhuma suke da buƙata, su ake cewa expert witness, ma'ana ƙwararru a waɗanda za su zo su ba da shaida. To a nan ne ake zube ban ƙwarya na ilimi, a nan ne za a buɗe littattafai, a nan ne za a kawo sharhi na littattafai, a nan za a nannage ilimi. Sai an kawo expert evidence ake wannan. Kuma ko ka kawo expert evidence, in za ka yi cross examination ɗinsa, sai ka san wannan abu 40 ɗin, sai ka san wannan 11 commandment of cross examination ɗin, sai ka san su. Sannan duk idan aka gama, mun faɗa, shi ma Malam Abdul Jabbar za a ba shi dama ya kare kansa. Duk shaidu zai kawo, duk wannan bayanan da yake so ya na faɗa a program ɗin nan, shi ma fa zai kawo shaidunsa wanda sun ji karatun da su aka yi, a gabansu aka yi. In sun kai su 100 zai kawo su ba da wannan shaida. Shi ma kuma yana da dama ya kawo expert witnesses, masana ilimin hadisi, ƙwararru a ilimin hadisi, wanda ba su ma taɓa zuwa makarantarsa ba, su ma su zo su yi bayani akan wannan hadisan. Haka abin yake. Komai akwai ɓangarensa, komai akwai wato ikonsa. Specialization and professionalism ba ƙarya ba ne. To wannan mu dai iyakaci mu faɗa. To wannan shine a taƙaice abin da ya faru a kotu. Mun ɗau lokaci mai tsawo, amma wajibi ne mu yi wannan bayanin don a faɗakar da mutane, mutane su san ga halin da ake ciki. Ko da an koma kotu ranar 11 ga wata, to ga dai abubuwa. Idan Malam Abdul Jabbar Yana son ya kare kansa, to ya san abu 40 ɗin nan da muka lissafa a hannu ɗaya, kuma ya san in ya zo cross examination, ya san 11 commandment of cross examination ɗin nan. A cross examination da yake ta son sai yayi, a cross examination da yake ta son sai yayi wa shaidan da masu gabatarwa, a nan ake gina case, a nan ake rusa case. Yanzu mun faɗa, slight mistake idan kai ko kai ne da gaskiya, za ta juyo kai ne ba ka da gaskiya, tunda a kotu ba wai gaskiyarka ake nema ba, hujjarka ake nema, period. Za ta je kai ne da gaskiya, in ka gaza kawo hujja, kai za ka fito baka da gaskiya. To wannan shi ne dai mu haƙƙin mu faɗa, kuma mun faɗa. Saboda haka shirin namu na yau zai sake ɗaukar sabon salo, tunda yanzu mun ɗau lokaci mai tsawo muna bayanin abin da ya shafi kotu. Za mu tsaya a nan, za mu shiga kashi na biyu inda za mu yi warwara a kan ƙaryace-ƙaryace da sharre-sharren da makirce-makircen Bakari Mika'il, limamin masallacin Juma'a na kasuwar Kantin Kwari. To saboda haka wannan shine abin da ya faru a kotu da kuma abin da zai faru. Yauwa, mun faɗa, idan Malam Abdul Jabbar ya nace sai ya kare kansa, doka bata hana shi ba. Sashe na 269 ƙaramin sashe na huɗu ya ba shi dama, amma ya tabbata ya san abu 40 ɗin nan, su ma akalla ba duka muka kawo ba, sai ya san su ciki da bai. Sannan sai ya san 11 commandment of cross examination ɗin nan guda 11 da muka faɗa, ya tabbata ya san su. In ya ce zai cross examination bai san wa'annan abubuwan ba, wallahi tallahi da matsala. Wannan shine abin da za mu faɗa. Saboda haka za mu tsaya a nan, za mu shiga zama na biyu insha Allah, za mu kawo warwara, ci gaba da kawo warwara ƙaryace-ƙaryacen Bakari Mika'il. Saboda haka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.